الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. ‘Yan uwana musulmai, kamar yadda muka saba haɗuwa don gabatar da nasiha a wannan ainihin haɗa tamu Al-Irshad TV, na muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau wasiyan da za mu gabatar littafi ne da ake kiransa a Alwasiyyatu Shar'iyya littazawwidi wal isti'dadi li yawmil mi'ad, wato nasiha da kuma wasiya da kuma gargaɗi don shiri da kuma kintsi domin ranar haɗuwa da Allah. Wannan littafi wani shehin malami ne, a Sheikh Mansur Anwar Mahmud Al-Ashmawi, ya tsara waɗansu baituttuka don ya tunatar da mu lahira, ya kuma yi mana wasiya, ya kuma yi mana nasiha. Ya fara da cewa: ya khadimal jisma kam tashqa li hidmatihi, atatlibu ribha mimma fihi khusranu, aqbil ala ruhi wastakmil fada'iluha, fa anta birruhi la bil jismi, la bil jismi insanu. Yace ya khadimal jismi, ya mai hidima wa jiki, a bashi abin da yake so na abinci, a bashi abin da yake so na sutura, a shiga gida mai kyau na rayuwa, a shiga mota mai kyau na rayuwa, saboda dai jin daɗin jiki. Ya ce kam tashka, shin sau nawa za ka wahala, li hidimatihi, don hidiman wannan jiki, a tatlibin ribha mimma fihi khusranu, shin kana neman riba a abin da yake hasara ne? Domin shi jiki da rai, aljismu war ruh, shi jiki a bashi abinci ya ci, a bashi ruwa ya sha, a bashi duk wani abin da zai inganta shi, shine gina jiki. Gina ruhi kuma shine bashi duk wani abubuwa na Alkur'ani, na nasiha, na wa'azi, na gargaɗi, na kuma bin Allah. To abu biyu kenan, ga abincin jiki ga kuma abincin ruhi. To shine yake nasiha da mu ba da lokaci, mu zuba, mu kashe kuɗi akan hidima wa jiki kawai. Istaqbil arar ruhi, ka fuskanci ruhinka mana, wastakmil fada'iluha, ka bashi duk abin da yake buƙata na imani, na takawa, na tsoron Allah, na amana. Fa anta bin ruhi la bil jismi insanu. Kai faran nan, ruhin nan fa shine kai. Ana cire wannan ran yanzu nan sai ka faɗi nan, ba abin da zai iya motsi a jikinka. Ashe kaga ba jikin ba ne kai. Don haka shi yasa ya ja hankalinmu kada mu ainihin wahala akan hidima wa jiki, mu yi tanadi domin ranmu ya zama ya cika da imani da tsoron Allah. Ya daɗa cewa kuma kada mu yi bacci, duniya gida ne na aiki. Ya na'iman laili masrurun bi awwalihi, innal hawadisa qattatina ashara. Yace ya na'iman lail, ya mai yawan bacci da daddare ne ko da rana, baka komi sai bacci. Masrurun bi awwalihi, Tun farkon dare ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 ka kwanta kenan, ba za ka tashi ba har sai rana ta fito. Ka sani fa, alhawadis, abubuwa na haɗari na damuwa, kattatina asara, za ta zo ne cikin dare. Kaga wannan yana tsoratar da kai yawan bacci da kasala. Idan haɗari ya zo cikin dare fa, kai kuma ka riga ka saba da bacci. Don haka ka zama mutum ne a faɗake, kuma ka zama mutum ne mai shiri, kuma ka zama mutum ne mai himma. Ya ci gaba da jawo hankalinmu, yana nuna cewa wannan duniya gida ce ta rayuwa, amma kuma duk abin da kake da shi ka tara, idan ta zo ka zo fita a cikinta, to za ka fita ne da likkafani kawai a kai ka cikin ƙasa. Lam yakhruju illa bi qutnin wa hirqatin wa ma ammaru min manzilin dhalla hawiya wa lam takhruj وهم في بطون الأرض صرعى جفا حمو صديق وخل كان من قبل وافيا وأنت غدا أو بعده في جوارهم وحيدا فريدا في المقابر ثاويا جفاك الذي قد كنت ترجو وداده ولم تر إنسانا بعهدك آتيا فكن مستعدا للممات فإنه قريب فدا عنك المنى والأمانية. Yace walam ya khuruju, duk waɗanda lokacinsu ya zo za ka ga an fitar da su ko sun fita bi kutinin wa hirkatin, da yadin kyalle na auduga alawayyo kenan. Wama amaru min manzilin zalla hawiya, gidan da suka gina manya-manya, iyalan da suke da su mata kyawawa, ‘ya'yaye da suke da su da dukiya da suke da su ba sa ciki. Zalla hawiya ya zama rushashe. Wahum fi budunil ardi sar'a jafahumu, suna cikin duhun ƙasa, ga su a kwance, kowa sadiqun wa khillu, aboki da masoyi wanda da bai ganka ba baya jin daɗi, kana min qablu wafiya, da kowace kuna tare, amma kuma yanzu jafaka ya ƙaurace ma, saboda ko ya zo wajenka ba zai iya ganinka ba, ko ya nemi magana da kai ba za ka iya amsawa ba. To me amfanin ya zo wajenka? To wanda ya tafi yau, wa anta gadan, kai kuma gobe, ni ma gobe, kuma gobe. Ba da hufi jiwarihim, karka ce a wane ya rasu, Allah sarki, Allah ji kansa, Allah ya fe masa. To yau ka yi masa kabbara huɗu ko ka yi ta'aziyya, gobe kuma sai a yi naka, jibi kuma sai a yi nawa, ko ma yau. Don haka kenan duniya akwai tsoro. Wa anta gadan, kai kuma gobe, wa ba'dihi fi jiwarihim, kana cikin maƙotakan matattu, wahidan, kai kadai, faridan, a taƙaice ka gani, fil maqabiri thawiya, a cikin ƙasa a kwance. Jafakan lazi kad kunta tarju wadadahu, ya ƙaurace ma wanda kake so ka gan shi, kake son sa, masoyinka ko masoyiyarka. Walam tara insanan bi ahadika atiya, ba za ka ga mutum ɗaya ya ce bai na je na gawa ne, kwana biyu ba mu sadu ba, babu wannan, ya yanke. Don haka ne ya ku mutane, fa kun musta'iddan, ya kai mutum, ya ke sayyida, ya ku manya, ya ƙanana. Malamin ya ce fa kun musta'iddan, ka zama mai shiri, lil mamati, domin mutuwa, fa innahu qaribun, kusa ne. Fada an kalmuna wal amaniya, ka daina yawan burace burace, sai na yi kaza, sai na yi kaza, sai na yi kaza. Ya ci gaba da cewa tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idha janna laylun hatta aishu ila al-fajr, fa kam min fata amsa wa asbaha dahiyan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri, wa kam min thigharin yurtaja tul umruhum wa qad udkhilat ajsamuhum dhulmat al-qabri, wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha wa qad udkhilat ajsamuhu zulmat al-qabri, wa kam min sahihim mata min ghairi illatin, wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahr. Yace tazawwad, ka rinka tanadi kullum rana ta hutu, ka yi tunani me za ka yi saboda gobe, kuma ka yi guzirin takawa.
Fa innaka la tadri, baka sani ba, idza janna laylun, in dare ya ritsa, ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 na dare, hal ta'ishu ila alfajiri, za a ga alfijir kuwa, za a yi sallan asuba da kai? Fa kam min fatan, ya ce ba ma kai ba, a'a, saurayi, amsa wa asbaha zahiyan, a waye gari ya kai har zuwa sallar la'asar, an kusa magariba, gashi ya yi hatsari, gashi an ɗauko shi za a shigar da shi cikin kabarinsa. Kad nusijat akfanuhu, gashi ana ɗinka likkafaninsa, wa huwa la yadri, yana kwance. Yaro fa, saurayi fa, karka ce ai sai na tsufa, ai sai na gama yawo, ai sai na, a'a. Wa kam min sigarin, sai ce to in baka san fata ba, wa kam min sigarin, da yawa sigar su ne ƙanana, yurtaja ɗulu umrihim, da ake tattalinsu, ake burin su ma manya-manyan mutane, su zama gwamnoni, su zama manya-manyan mutane, su zama sanatoci, su zama shugabannin ƙasa. Amma ina, waƙad udkhilal ajsamuhum zulmatul qabri, gashi nan ya gama shiri, ya ci sanata, kuma yana cikin majalisa, gashi nan a tsaye ya faɗi. Koko yana ba da wata huɗuba, limami a masallaci, gashi kuma ya faɗi. Koko mai tuƙa mota, gashi ya shiga ya tada motan, gashi nan ya faɗi. Ko mai tuƙa jirgi, jirgin sama, pilot, yana sama cikin iska, an ɗauke ran. Ya laita, qad udkhila al-ajsamuhu zulmatal qabri. Da haka kana da tabbas ne? Wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha, ya ce da yawa za a samu arus. Arus shi ita ce amarya, a Laraba suna kiran arus, shi kuma namiji sunansa aris. Da yawa za a baka amarya, an yi mata ado, an je an ɗauko ta, an ɗaura aure, abokanai, dangi, yan uwa, abokanai, masoya, duk an zo an yi. Wa qad qubida arwahuhum lailatul qadri, daren saduwa da ita, gashi kayi haɗari kafin ka iso gida ka mutu, ko ita an karɓi ranta bayan an kawo ta gidan mijinta. Da yawa fa, ba wai an taɓa yi ba ne, kan malamin ya ce da yawa. Wa kan min sahihim mata min ghairi illatin, ya ce da yawa kuma mai lafiya, ba ciwon kai, ba ciwon jiki, ba zazzaɓi, ba hawan jini, ba siga, mata min gairi illatin, ya rasu ba tare da wani zazzaɓi ba. Wa kan min saqimin ashahinan min ad-dahr, da yawa kuma wanda yake mara lafiya a kwantar a tayar, ana zaton ma ya yi bankwana, wani ma har ya rubuta wasiya, to ko yafe ni, to sai darar salam ma'assalam, amma kuma ya tashi ya ci gaba da rayuwa. Da haka ita duniya dai ana so ka zama cikin shiri. Ya daɗa jawo hankalinmu da nasiha: la tarkananna ila duniya wa ma fiya, falmautu la shakka yafnina wa yafniha, wa amal li dari gadan ridwanu hazinuha, wal jaru Ahmad warrahmanu nashiha, qusuruha dhahabun wal misku tinatuha, wa za'faranun khashishun nabitun fiha. Yace la tarkananna ila duniya, kar ka karkata gaba ɗaya ka ba wa duniya amana, wa ma fiha, da abin da ke ciki. Falmautu la shakka yafnina wa yafniha, mutuwa za ta gama da abin da ka tara ta kuma gama da kai. Wa amal lidari gadin, ka yi aiki saboda gidan gobe. In aka ce gobe, Allah ya kira kiyama gobe. Ya yi wallazi na amanu taqullaha faltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Ya koyan da kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, kowace rai ta zauna ta yi tsokaci, ta yi tunani, me na yi ne ranar saduwa na da Allah? Sai Allah ya kira gadan. Shi yasa malamin ya ce wa amal lidari gadin ridwanu hazinuha, wanda ke tsaron wannan ainihin wato ita shine Ridwan, shine mai tsaron aljanna. Wa amal lidari gadan, wa amal lidari gadin, ya ce ridwanu hazinuha, Ridwan shine mala'ika mai tsaron aljanna. Ka yi aiki domin ka samu kyakkyawan makoma, kyakkyawan gida wanda mai tsaronta Ridwan.
Kuma ka zama jaru Ahmadu, ga ka ga Annabi. Sunan Annabi ana kiransa Mahmud, ana kiransa Hashir, ana kiransa Ahmad. Don haka domin Annabi ya zama makocinka, war Rahmanu nashiha, kuma mai rahama ya gina, ya tsara, ya kuma shirya ita wannan aljanna. Kusuruha zahabun, katangunta ba irin katanga ce ta duniya ba, da zinare ne. Wal misku tinatuha, kuma miski shine ainihin yashin da sumintin da aka gina ita wannan aljanna. Za'afaran shine wato akwai almiski, azza'afaran kuma ɗaya wani turare ne. Turare yana da sunaye da yawa, akwai almisk, akwai kuma za'afaran. To za'afaran shine ciyayi ko ciyawa da ke bubbuga da ke ainihin wato gidan aljanna, kamar irin dai fulawa da ake sawa a gida ana ban ruwa ya yi kyau, ya yi ƙaye. To za'afaranun khashishun shine ciyawan da ke tsirowa a cikin gidan aljanna. Allah ya bamu. Sai ya ci gaba da nasiha: ya man bi duniyahu ishtagal wa gharrahu tulul amal, al-mautu tati baj'atan wal qabru sunduqul amal. Ya man bi duniyahu ishtagal, ya wanda ya shagala da rayuwar duniya, wa gharrahu tulul amal, yawan buri ya ruɗe ka, sai na yi gida, sai na yi mota, sai na yi kaza, sai na yi kaza. Kullum in ka samu miliyan za ka na nema ya zama miliyan 2, ka samu miliyan 10 yau kana so ya zama miliyan 20, haka dai ba ranar hutawa. Almautu ta ti fuji'atan, mutuwa fa za ta zo maka ne kawai fuji'a. Shi yasa ake cewa mutuwan fuji'a yayi, bai ma shirya ba, ya fita daga gida, an yi sallama da shi, muka ji labarin ai yayi haɗari, ba a ma kawo shi gida ba, a can ma aka binne shi. Mutane nawa ne, sanatoci nawa ne suka mutu akan hanya, sarakuna nawa ne suka mutu akan hanya, suna nan da yawa. Gwamnoni nawa ne suka yi haɗari suka mutu akan hanya, da yawa. Alƙabru sunduƙul amal, shi kuma kabari fa wato akwati ne na aiki. Umar rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, sai ka yi bayani wa mala'iku. Gashi kuma baka jin larabci kila, su kuma da larabci za su yi. To yaya za a yi? Kaga akwai aiki kenan. Don haka lallai ne mu yi ƙoƙari mu yi tanadi, saboda ita duniya ba ta da saba. Don haka malam ya ci gaba da cewa annafsu tajaza'u an takuna faqiratan wal faqru khairun min ginan yudghiha wa ginan nufusu huwa al kafafu fa in abat fa jami'u ma fil ardi la yakfiha. Wato har yanzu dai yana mana nasiha, yana cewa ita rai ba ta so ta zama talaka, ta fi so ta ganta cikin wadata, cikin walwala, cikin annashuwa, cikin wadata. Amma kuma da a baka abin da zai sa ka halaka, hairun min ginan ya ɗigiha. Ya ce alfaƙaru, talauci, a barka ka samu abin da za ka ci, ka samu abin da za ka sha, suturanka a rufe, ya fi a baka dukiyan da za ta halakar da kai. Alfaƙaru khairun min ginan yuɗigiha. Wato talaucin nan da za a barka a ciki ka rufe, ka bi Allah, ka tsare addini, ya fi a baka dukiyan da za ta halakar da kai. Kai ma kana iya addu'a, Allah kar ka bani dukiya ko mulki ko 'ya'ya ko mata ko duniya da za ta haramta mun lahira. Wa ginan nufus, wadatan zuci, kana da shi alhamdulillah, babu alhamdulillah, Allah ya baka wadatan zuci. Huwal kafafu, shine kawai zai ishe ka, sai ka zama sarki, sai ka zama mai lafiya. Wa kun jamilan taral wujudu jamilan, ka zama mutumin kirki, ka zama mai kyau, mai haƙuri, ka zama mai yadda da abin da ka samu, akwai ko babu, sai duniya duk sai ta yi maka kyau. Amma in kana ta kuka, kana ta nema, kana ta nema, to fa ba ranar hutawa. Fa jami'u ma fil ardi la yakfiha, da za a tara ma duk abin da ke duniya, to sai ka nemi kuma wata duniyan daban, Ba zai ishe ta ba. Ku duba mana, in mutum ya yi ciyaman sai ya ce to gwamna yake nema, in gwamna zai ce to senata, in ya gama shugaban ƙasa. Duk ba zai tsaya ya ga to abin da na yi ɗin nan me na kamata na yi wa al'umma, me ya kamata na yi wa kaina tanadi, alhalin ne ta har mutuwa ta zo. Annafsu tabki ala duniya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha, la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut baniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Malamin ya ci gaba da kiranmu, ya ce annafsu tabki ala duniya, in rai tana kuka rashin abun duniya, wa qad alimat, kuma ita ran ta san anna salamata fiha, zaman lafiyanka, tarku ma fiha, barin abin da ke ciki. Ba wai ka bari gaba ɗaya ba, a'a, kada ka damu ya zama burinka kawai ka tara, ko ta halal ko ta haram. Musulunci ya yarda da tara dukiya kowane iri, amma kuma da za ka sauƙaƙa wa kanka ka samu abin da za ka ci, wajen da za ka zauna, iyalan da za ka zauna, ka ci ka sha cikin lafiya, ya fi a baka miliyoyi ka je ma ka rasa ina za ka ajiye, har ƙasar ka ma ba wajen ajiyewa, ka yi waje da shi can. Wani sai ya mutu sai ya ce ashe wane yana da irin wannan kuɗi, ai ba mu sani ba. To don haka duniya tarku ma fiha, barinta shine salama. La ya ce la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha. Gida biyu ne, nan gidan duniya, kuma a gidan lahira akwai gida. Don haka amma baka da wani gida da za ka zauna sai abin da kai a duniya. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha. Shi mutum mar mutum kenan, ba shi da wajen zama ba'da al maut, bayan mutuwa, yaskunuha, da zai zauna kamar yadda yake da gida a nan duniya. To bayan mutuwar safa ya gina gida, zai iya ginawa? Eh, zai iya ginawa da alkhairin da yake yi. Kada ka zama marowaci, ka sayi aljanna da dukiyanka, domin Allah ya gina maka tsararriyar aljanna. Domin aljannarka ko gidanka allati kana qabla al-mauti baniha, wanda ka gina ne da kanka lokacin da kake da rai a cikin gidan duniya. Ashe a nan duniya ake neman lahira. Fa in banaha bi khairin, in ka gina alkhairi, ka yi sallah, ka yi gaskiya, ka yi amana, ka yi ayyuka na alkhairi, duk inda alkhairi yake kana nan, ɗaba maskanu, shikenan gida ya yi kyau, zama ya yi daɗi, kuma makoma ka yi sa'a. Wa in banaha bi sharrin, in kuma ka gina ta da sharri, to khaba baniha, to mai ginin ya taɓe. Allah ya faɗi haka, qad ablaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Lalle ne wanda ya gina mai kyau ya da haka Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa qad ablaha, ya rabauta, man zakkaha, wanda ya tsarkake rayuwarsa daga tashinka daga bacci har zuwa daga tashinka daga bacci har komowanka bacci, ya zama alheri kake ginawa. Daga wata zuwa wata ka gabatar da alkhairi, daga shekara zuwa shekara ka gabatar da alkhairi. To kaga ai alheri za ka samu, ka zama tsarkakakke kenan. Qad ablaha, ka rabauta. Wa qad khaba, wanda kuma ya sata, ya ci amana, ya yi ƙarya, ya yi zina, ya yi caca, ya yi ha'inci, ya yi cuwa-cuwa, ya cuci jama'a. To kaga wannan ai kai ma ka san khaba, ya taɓe. Allah ka raba mu taɓewa. Ya ce tazakkar fi mashibika wal ma'abi wa dafnuka ba'da iddika fi turabi, idza udkhilta qabra anta fihi tuqimu biha ila yawm hisabi, wa fi awsal jismika hina tabqa muqatta'atan mumazza'atan irhabi, falawla qabru sara alayka sitran lanunta abadihu warrawabi.
Khuliqta min at-turabi fasirta hayyan, khuliqta min at-turabi wa sirta hayyan, ka'annaka ma khuliqta min at-turabi. Fatalliq hadhihi ad-dunya thalatha وبادر قبل موتك بالمتاب. ينادي في صحيح صبيحة كل يوم لدوي الموت وابنوا للحراب. Yace ka tina fi mashibika, furfura da ta fito maka, da baka da furfura. Wannan yana nuna maka ma'ab, yana nuna maka komawa. Wa dafnuka ba'da izzuka fi turabi, da binne ka bayan girmanka, bayan darajanka, bayan mulkinka, bayan shugabancinka, bayan duk abin da ka yi mai daraja mai girma, amma kuma ga ka yau a cikin ƙasa. Iza udkhilta qabran anta fihi, idan aka shigar da kai cikin kabarinka, tuqimu biha ila yawmil hisabi. In ka kwanta ba dama a ce wata guda ko shekara guda za ka taso, a'a, har zuwa ranar sakamako. Wa fi ausalika jismika hina tabqa, kuma jikinka da kake gani ɗin nan, idan aka saka a kabari zai yayyanke, zai tsatsage, zai kuma diddige, zai kuma ma zama ƙasusuwa, zai ma zama ƙasa. Don haka falaula qabru sara alayka sitran, ba don ma kabari da aka yi maka ya zama sitira ba, da ya zama sitira ba, to fa da ka zama wato a juji za a yadda kai, a lambatu za a yadda kai, a makwararar ruwa. To kaga da sai kai ta ɗoyi, da kuwa sai ka zama abin takaici. Allah ya tsare mu. Fatallik hazihi duniya salasa, to saki wannan duniya saki uku. Wa badir qabla mautika bil matabi, kafin mutuwa ta zo fa kai ƙoƙari ka tuba. Yunadi sabahati kulla yawmin, kullum fa ana kiran ka fa ka yi fa kusa zuwa kabari fa, don haka ka kusa fa rushewa, ka kusa gamawa. Kila ka ce ai yan wani rashin lafiya ko damuwa zan iya tafiya wajen likita na samu lafiya, na samu sauƙi. Ya ce a kar ka dogara da haka. Inna tabiba lahu ilmun yadillu bihi in kana lil mar'i fil ayyami ta'khiri hatta idza mantahar ayyamu rihlatihi hara tabibu wa khanathu aqaqiru. Cewa shi likita fa inda sauran kwanakinka yana da ilimi da zai iya baka ya taimake ka, ka sha ka warke. Amma fa hatta idza mantahar ayyamu rihlatahu, amma har idan kwanakinka ya ƙare, harar tabibu, to shi kansa likita ma sai ya gigice. Hanatul aqaqiri, da an ya ba da allura sai a warke, da an ya ba da ƙwaya sai a warke, da an aka sa ruwa sai ka tashi kyam. Amma kuma ina harar abibu wa hanatul aqaqiru, ƙwayoyi su ne aqaqiru, ƙwayoyi sai su yaudare shi, ya ce to fa wani ya zo sa'i. To gashi mun koro karatu da nasiha, amma kuma lokaci ya yi halinsa. Allah ya sake haɗa mu a nasiha ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.